La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Tambari. Jiki a sanyaye, don ta san duk abin da ya faɗi gaskiya ne. Ita dai Allah ya yi ta ne da tsananin son mijinta, don haka ma take willing ta yi risking koma menene nata duk don ta burge mijin nata. Amma deep within her ta san abubuwan da take yi are really wrong. Cikin nuna nadamar ta karara ta share hawayen da ya fito mata don son mijinta mamaye ta yake a ko ina a jikinta. Ganin da gaske hawaye ne ke tsere bisa kuncinta ya sa ya janyo ta jikinsa ya rungume yana faɗin, "Ki yi haƙuri love, ba da nufin ɓata miki rai na yi maganan nan ba, please understand me." Saurin ɗaga kanta ta yi tana girgiza kan tana cewa, "Ko ɗaya Nurul ƙalbina, raina bai ɓaci ba, kawai tsabar kishin son ka da ƙaunarka da nake yi ne ya janyo hakan. Ina son ka kuma ina kishin ka, wanda ya sa ba na son ganin wani abu ya burge ka wanda ba daga gare ni abin yake ba. Ina takaici in na tuno yadda mata ke da baibaye ka da sunan wai sun zo siyayya ne, alhalin ƙarya ne, ba abin da yake kasu ba kenan. Kawai dai sun zo su kalle min kai ne sannan su ji muryarka. Kaga ai wataran sai su shiga tsakanin mu, tunda Allah kaɗai ya san yawan matan da hararka da nufin son mallakar ka. Ni kuma shi yasa nake duk waɗannan abubuwan don in ɗauke maka sha'awar kallon duk wata mace." Dariya maganar nata ma ya bashi, don haka ya ɗan dara kaɗan, wanda hakan ya saka ta kuma fashewa da kuka tana raba jikinta da nashi. Shi kuma ya ƙi rabuwa da ita, ya daɗa janta jiki ya rungume ta ƙamƙam yana petting bayanta haɗe da jaddada mata daga ita babu wata, har dai ya samu kanta ta daina kukan ta yi shiru. Ƙalau suka yi spending night ɗin babu hayaniya, kuma haka ya taya ta ta cire artificial beauty cosmetics ɗin nan, suna yi suna dariya har dai bacci ya yi awon gaba da su. Shi ya fara farkawa daga baccin da ya yi shi cikin tsantsar damuwa da ɓacin rai. Ko ɗaya daga idanunsa sai ya tsaya ƙare ma fuskar ta kallo yana admiring kyawunta da haibarta. Kai hannunsa ya yi ya shafo gefen fuskarta, sai ya wani lumshe idanunsa da basu gama farfadowa ba. Abin da yake ji a ransa shi kaɗai ya san manufarsa. Janye hannunsa ya yi daga fuskarta, ya kawar da fuskarsa ya yi gefe haɗe da raba jikinsa da nata, don dama shi ya kanainaye ta. Kiran sunanta ya shiga yi yana ɗan buga side ɗinta da hannunsa bisa kan gadon. "Ummita, Ummita!" Daga cikin baccin nata ta jiyo muryarsa, alamar ita yake tayarwa, don haka sai ta buɗe idanun da suka mata nauyi sakamakon kukan da ta yi a jiya mara iyaka wanda bata san ranar daina shi ba. Ko kafin ta miƙe har ya riga ta ya shige toilet ɗin ya yi abin da zai yi, sannan ya fito ya nufi closet ɗin ɗakin ya buɗe ya ɗau deep brown jallabiya mai hula ya saka, ya ɗau wayarsa ya zura a cikin aljihunsa, ya matso gab da fuskarta ya sake mata side kiss, sannan ya tashi ya ficewarsa. Tana nan zaune a wurin kamar ba za ta tashi ba, tana ta kalle-kalle kamar ba uwa, sai da ta ga sallar asbahin da ake yi sannan ta miƙe ta wuce toilet ta yi brush haɗe da ɗauro alwala, ta fito ta shimfiɗa sallaya ta zura hijabi ta tayar da sallah. Har ta kammala addu'ar ta idar bai dawo ba, don haka ta yi concluding a cikin gida zai yi breakfast. Don haka ta shiga yin aikace-aikacen ta na yau da kullum har ta kammala ta ɗora ruwan zafi, don dama kanta kunun Tom Brown da ya zame mata addiction. Da ta gama haɗa kunun sai ta juye a cups, sauran ta juye a flask, ta gyara kicin ɗin, sannan ta ja ta rufe ta nufi hanyar ɗakinta don yin wanka. Shortly later ta gama shirinta cikin atamfa ɗinkin riga da plain wrapper, ta naɗa ɗan kwalinta, ta ɗauko babbar mayafin da ta da flat slippers ta fito zuwa falo. Nufar hanyar waje ta yi tana mai warware mayafin da nufin yafawa. Ko me ta tuno kuma sai ta fasa yafa mayafin, ta cire ta wurga bisa kan kujera. Ta nufi hanyar kicin ɗin ta ɗauko cup ɗin da ta zuba kununta a ciki. Madara da shuga ta zuba, ta juya ta fito da shi ta zauna ta hau sha. Sai da ta gama shanyewa duka sannan ta mayar da cup ɗin kicin ta wanke, ta fito ta yafa mayafin, sannan ta ja ƙofar ta rufe. Ta nufi hanyar da ta bi a jiya amma bata shiga ba. Da zuwanta ta daɗa gyara lulluɓinta ta shiga da sallamarta a bakinta. Kasancewar babban falo ne don haka cike yake mutane jinsi biyu, wato maza da mata, kuma hira ne sosai ya kace me ana yi ana raha. Ko da ta shigo ɗin ba a wani lura da presence ɗinta ba, sai da ta daɗe ta ɗaga murya sannan ya maida hankalinsa gare ta. Sincerely.
Complaining appearance ɗinta, but haka ya yi shiru ya ci gaba da admiring nata quietly har ita ma kanta ta samu matsuguni gaban wata dattijuwar mace. Ta yi ƙasa da kanta tana mai gaida ta. "Ina kwana, mama?" Kallon ƙasƙanci mai tafiya da sigar 'yan zamani ta wurga mata kafin ta amsa mata da "Lafiya ƙalau na kwana. Duk da wani bai so in kwana ƙalau kuma in tashi da lafiya ta ba, amma Allah ya yi." Babu wanda bai san inda maganar tata ta dosa ba, amma aka yi shiru, ciki har da wacce ake ma Hausar. Da dai ta lura faɗan ba mai ƙarewa ba ne kuma ita ba ta da niyyar zub da hawayenta a yau ɗin nan, sai kawai ta miƙe ta kama hanyar fita. Amma abin mamaki da ya ɗaure mata kai shine jin muryar dattijuwar nan na faɗin, "Asim, wannan matar taka ba dai baƙin hali da muguwar ɗabi'a ba. Wai ita matar so bata isa ta yi ba daidai ba a gyara mata, sai ta hau fushi da kunci. Ga sunan dai mai ma'ana da amfani, amma halin mai sunan bai dace da ita ba. Sam ba kai dacen mace ba. Da za a ce wani ya kamata ya yi fushin nan, to fa ni ne, amma ban yi ba sai ita. Kai Ummi ta ki sauya lamuran ko ki a samu sauƙin zuciya." Duk da wannan shafar mai ne daga ire-iren cin fuskar fa mahaifiyar mijinta ke mata, sai da ta ji abin har ranta, dan bata taɓa yi mata hakan gaban yara ƙannan mijinta ba. Wannan dalili yasa bata juyo ba ta bar apartment ɗin ta yi wucewarta zuwa nata, dan in ta biya wannan munanan ɗabi'un surukar tata, to tabbas babu makawa sai ta zub da hawaye. Bayan fitarta haka dattijuwar nan ta raka bayanta da harara tana mai karkaɗa ƙafa haɗe da faɗin, "Ai dai ka gani, mai hali baya ɓoyewa, ko a ina ne sai ya nuna. Gashi nan a idonka ta gwada maka irin abin da take yi a bayanka." Shi dai bai tanka ba, yana jin kamar ya gan shi a gabanta don jin sahihin batu. A nan ya ƙoƙarin tashi ya fita, don haka ya fito da wayarsa kawai yana daddannawa, duk da bai san menene ainihin abin da yake yi da wayar ba sakamakon hankali da tunaninsa da ya koma gare ta. Kuka sosai take yi kamar mai dan duk da taso dannewa da ɓoye ɓacin ran nata ta hanyar hana hawayenta su tsiyayo, a yau da safen nan abin bai yiwu ba sakamakon wani irin abu da ya tsaya mata a ƙirjinta zuwa maƙogwaranta, kamar zai yi bursting mata chest, wanda ba komai ba ne face ɓacin rai. Gani ta yi in ba kukan ta yi ba, to lallai tana iya haɗiyar zuciya ta mutu. Ita ta san abin da yake damunta a cikin zuciyarta ɗazu. A matsayinta na matar ɗanta ta yi reacting a wannan manner ɗin, but again ta san da bata bar wurin ba to da an mata mai kankat ɗin da ya fi wannan. Ita dai har yau ta kasa tantance aibinta ɗaya tal da za a ce ba ta da 'yancin kanta a cikin gidan mijinta, sai yadda aka tsara mata rayuwa kamar wata tinkiya. Sai da ta yi kukan mai isarta sannan ta tashi ta hau share hawayenta tana mai ƙarfafa wa kanta zuciya. Daga bisani ta shige toilet ta wanke fuskarta ta fito. Dama wannan dalilin ya sa ta ƙi tafiya sashin surukar tata. Ta tsaya ta ci abinci, if not hala throughout yau ɗin nan ba za ta iya cin komai ba don baƙin ciki. Gaban madubi ta tafi ta tsaya ta ƙare ma kanta kallo tana ta nazari, sai kuma ta ja kujerar madubin ta zauna ta hau yin kwalliya har dai ta shafe damuwar da ke kan fuskarta, ta ɗora rantsatsen adonta mai kyau mai tsafta. Tana gyara ɗaurinta ta hango shi ta madubi yana kallonta kamar maye, sai ta share shi kamar bata gan shi ba. Ta ƙarasa ɗaurinta ta ɗaga mayafinta ta ɗora bisa kanta ta shimfiɗa shi ya zauna da kyau, sannan ta juya ta kai hannunta ga bag holder ɗinta da ke kusa da ita ta ɗauko wata kyakkyawar fancy bag samfurin Boniya mix color blue and white. Ɗaukar wata key ta yi daga lock ɗinta ta juyo gare shi. Za a yi tunanin magana za ta mai, amma haka ta zo ta wuce shi ko kaɗan, sai ya yi saurin shan gabanta ya ja ya tsaya. Fuskarsa da alamar tambaya, bakinsa na ɗan buɗe da nufin yin magana sakamakon mamakin da ya gama kama shi. Ita ma ja ta yi ta tsaya tana jiran jin me zai ce da ita, don yau kan ba a gidan za ta kwana ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Sassautar da muryarsa ƙasa yayi kamar mara gaskiya ya ce, "Ummita, ina za ki tafi da sassafen nan? This is just past 10 na safe kuma kin shirya da shirin tafiya unguwa. Ina za ki tafi? Tukunna ma da izinin wa za ki fita?" Sai da ta rausayar da kanta tana tauna kalaman da za ta fitar mai da su gudun kar ɓacin ranta ya sa ta furta mai kalmar da zai ba shi damar ganin ƙasƙancinta. Ajiyar zuciya ta sauke tana mai saka ƙwayar idonta cikin nasa, kamar dai ba ita ta gama kukan ba ɗazu. Ta nutsu tsaf sannan ta fara magana cikin kwantar da murya, amma kuma maganar kamar wuta suke a kunnuwan da zuciyar mai sauraron sa. "Asim, fita zan yi in tafi inda ake ƙaunata kamar a bauta min. Fita zan yi in je in samar wa kaina kwanciyar hankali da kai ka kasa samar min, bare ka bani har ya zamo dawwamamme a rayuwata. Na sha faɗa maka muddin za a waye gari ina cikin gidan nan kuma za a baƙanta.
Min to kai ma sai ka ɗanɗani baƙin ciki daga gare ni, dan ba zan ɗauka gaba ɗaya ni kaɗai in ɗora wa kaina ba. Kamar yadda kake da kuma abin so ga kowa a gidanku, to ni haka nake abin so ga kowa a namu gidan. Dan haka na tafi, kuma kar ka kuskura ka kira ni, dan kana kira na ma na rantse maka da Allah sai alert yayi blowing. Dum haka ya ji gabansa ya faɗi, kansa ya fara mai ciwo, dan bai so a ce an ƙure ta har haka, sai dai still ba zai barta ta tafin ba. Dan haka tana ƙare masa kallon ƙyama ta ja tsaki ta juya. Step ɗaya da ta taka ya kawo hannunsa da nufin taɓa ta, amma wani tsawar da ta daka mai sai da ya saka shi mai da hannunsa cikin sauri. "Asmi, idan ka sake ka riƙe, na rantse da Allah sai na baka mamaki." Daga haka bata sake ce da shi komai ba, ta saka kai ta fice. Tsaye yana bin hanyar da ta fita da kallo kamar sakarai. Haka ya juya ya zauna kan kujerar madubi, ya dogara gwiwarsa da saman tebul ɗin madubin, ya yi ma kumatunsa madogari da ankle ɗin hannunsa. Duniyar tunani ya faɗa yana ta yi kamar bai da abin yi. I dey like this witch is Saturday, tana gida, kuma duk abin da zai mata a wannan ranaku na Saturday ba ta tanka mai, duk da ya san akwai babbar breach mai zurfi a matrimonial relationship ɗinsu, kuma greater percentage ɗin he attributed to it. But hakan na nufin ta gaya mai maganganu son ranta, har tana mai barazanar za ta tafi ta samu kanta kwanciyar hankalin da ya kasa samu mata. Yin wannan tunani da kuma kalamanta da suka faɗo mai, sai kawai ya tashi tsaye ya hau canja kayan jikinsa yana magana kamar marar lafiyar ƙwaƙwalwa. Ni Asim Umita ke cewa za ta samar wa kanta kwanciyar hankalin da na kasa samo mata? Ni Asim, saboda ta maida ni shashasha mara tunani, ta saka kafa ta tsallake ni ta bar gidan nan, har da yi min gargaɗin kar in kuskura in kira ta. Lallai na mata sake da yawa, kuma yau zan tunatar da ita matsayinmu a cikin gidan nan. A haka yana faɗe-faɗe har dai ya kammala shirinsa cikin kufta dusty pink, ya saka hula da takalmi, ya ɗauki mukulli ya fita da ƙarfinsa kamar zai tashi sama. Aiko yana yin kwana ya ji murya ana ce mai, "Ka kuskura ka fita daga gidan nan da sunan bin wannan 'yar mai farar ƙafar, to sai na tsine maka Asim, in dai ni na haife ka. Don haka wala ka koma ko ka wuce wun aikinka, ban san shirman banza da wofi." Zuciyarsa na tafarfasa ya juya ya koma ciki. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya ce ba zai zauna a gidan nan ba a lokacin da aurensa ya taso. Amma haka mahaifiyarsa ta yi ruwa ta yi tsaki a shi ne babba da kuma shi ya kamata ya dasa tarihi da ya nuna tsantsar damuwarsa, sai ta ce mai bayan bikin ko wata 8 suka yi sai ya tafi duk inda zai tafi da matarsa. To a haka har tsawon shekaru 5 da auren nasa, amma ta ƙi yarda ya bar gidan, wai shi ne babba, ita ba ta son ya yi nesa da ita. Yanzu ga irin ta nan ya zo da zafinsa akan ya je ya nemi Omita kamar yadda suke kiranta don ya hukunta ta, amma abin ya gagara. Hala kafin ya dawo ya wuce, kuma hakan ba zai mai daɗi ba. A wani ƙofar gida mai tricycle ya sauke ta, ta fito ta miƙa mai, ya amsa, ta juya ta gwada tura ƙofar gidan sai ta ga ya buɗe. Da sallamarta ta shiga tana mai saka fake smile bisa fuskarta don kar damuwarta ya fito fili da yawa. Tana tsakar gidan tana sallama har ta zo main entrance ɗin bata daina ba, sai da ta ji kamar muryar yaro ya amsa mata, sannan ta turo ƙofar ta shiga. Wani yaro ne da ba zai gaza 6 years cikin kaftan da hularsa duka macin kala, wato navy blue, har skin men wear ɗinsa blue ce. Fara'arsa ce ta ƙaru ya ninka kwala kiran, "Umma na, umma na, ki zo ga momin yara ta zo." Ita kam dariya ta mai tana faɗin, "Yanzu babana babu ko gaisuwa tun da na zo sai kawai ihun kiran umma." Da dariyarsa ya tsuguna ƙasa yana mai gaida ta. "Ina kwana momin yara?" Amsa mai ta yi tana mai ɗaga shi ta hanyar riƙo hannunsa ya miƙe tsaye suna kallon juna har ya ƙaraci karanto mata kanun labarai da yawa kana a gidan nasu a yau. Ita dai tana sauraron sa har dai ta cire abu biyu cikin shirman zantukansa da ya kawo mata. Tashi tsaye ta yi daga zaunen da take tare da shi a kafaɗarta, a hankali ta taka har zuwa wani hanya da yi linkin zuwa wani ɗaki. Da sallamarta ta shiga tana mai kallon wurin yadda ya hargitse kamar an yi yaƙi a cikin ɗakin. Mace ce kwance a kan gadonta, da alama bacci take yi, don haka sai ta cire gyalenta ta hau gyaran ɗakin. Har ta kammala ko motsi matan nan tana gadonta bata yi ba. Da ta kammala sai ta zo kusa da ita ta zauna bisa wani side drawer ta ƙare mata kallo tsaf, sai ta ga hawaye ne a gefen kumatunta. Don haka sai ta fara tapping ɗinta tana kiran sunanta har dai ta buɗe idanunta ta sauke kan fuskarta. Mayar da idonta ta yi ta rufe kafin ta kuma buɗewa don tabbatar da gaskiyar abin da idonta suke gani ɗazu. Wuf ta tashi zaune ta hau tabbatarwa fuskarta tana faɗin, "Nur, ke ce da gaske? Ɗazu fa na yi mafarkin ki."
Cikin bacci na sai gashi kin zo da gaske. Ya kike, ya gida? Irin kallon da ta bita da shi ya bata amsar cewa eh, lallai Ubaidillah ya faɗa mata wani abin. Don haka ta hau kalle-kallen ɗakin nata, sai ta gan shi tsaf a gyare, abin sai ya bata kunya. Wannan ya kasance karo mara adadi da za ta wargatsa ɗakinta Nur ɗin ya gyare mata shi. Cikin yin ƙasa da kai ta ce cikin sanyin murya, "Nur, sannu da aiki, dan Allah ki yi haƙuri, ba zan sake ba." Ita kan murmushi ta yi tana mai ci gaba da kallonta kafin daga bisani ta jinjina kai tana faɗin, "Lila, wai in tambaye ki mana." Sai wacce aka yi addressing da Lila ta ce, "To, ina sauraron ki Ummita na." Babu ɓata lokaci ta gyara zama suna fuskantar juna kafin ta yi magana. "Lila, shin baya kike komawa ne koko kawai tsabar samun wurin zama da ta ido yasa kike abin nan har yanzu?" Kallon gefe ta yi kafin ta amsa mata da, "Ummi shine fa da laifi, ke kin san sa da halin kafiya kamar mikiya, ni ko na birkice mai tofa shine ya kwashi su Aziza da Azma wai su tafi, ni kuma in yi ta zama da Ubaidillah ɗin. Ke fa kin ji wani irin ɗanyen son kai, ta yaya zai iya kula da 'ya'ya mata in banda tsabar neman rigima? Shine ni kuwa na saka kuka, amma kin san Allah hakan abban su Ubaida ya saka kai ya fice, wai ai na san hanya, in na gama kuka sai in biyo su. To fa ki ji, haka ya dace?" Ta yi tambayar tana mai kallon fuskar Ummita har da saka munfiya. Nan nauyar ajiyar zuciya Ummita ta sauke, ganin ita ga halin da take ciki amma aminiyarta na tsakar daular kulawar mijinta ba take abubuwa haka. Ai dole ya yi ficewarsa. Me kike yi haka kamar wacce take komawa baya? Haba Fadila. Ke yanzu ko ce miki aka yi ki haɗa yaran nan dukansu ki kai su Sarafina gun kakanninsu har za ki tsaya wani tunani na daban? Ki aka mata ki musu adalci. Yara na mararin son ganin kakanninsu amma kina neman datsewa kullum. Sai na miki faɗa in weekend ya zo akan abin nan. Me ke damin ki ne wai Fadila? Shiru Fadila ta yi kafin ta ce, "Nur, kin san fa ni abin da suke min da cikin Azma gaskiya har wata rayuwar ba zan iya mantawa ba, sai dai a yi sha'ani kawai." Kwarai ta tuno abin da ya faru lokacin Fadila na ɗauke da cikin Azma, but hakan ai ba yana nufin ta ci gaba da riƙe su a ranta ba ne, tunda sun nuna nadamar su ko da kuwa tuban muzuru ne. Riƙo hannayenta ta yi cikin nata da nufin yi mata magana, amma sai ita Fadila ta rigaye ta maganar ta hanyar cewa, "Ummita, lafiya da sassafen nan kika zo gidana, ko dai Asim ɗin baya nan ne?" Dan shiru Ummita ta yi tana tuno cin fuskar da surukarta ta yi mata ɗazu gaban 'ya'yanta da jikokinta, sannan har shi kanshi Asim ɗin na wurin amma ya kasa tankawa. Wannan abu ya matuƙar ɓata mata rai kuma har yanzu abin na mata zafi. Ko kafin Fadila ta kuma tambayar ta wani abin har hawaye ya fara zarya yana tsere. A nan take hankalin Fadila ya tashi, sai ta fara tunanin musabbabin hawayen nan nata, dan ta san lafiya ta zo gidanta tun daga har gyara mata ɗakin nata da ta birkita ta yi. Cikin damuwa da nuna kulawa ta taso daga kan gadon ta matso kusa da ita. Tana tsaye sai ta janyo ta jikinta tana mai rarrashinta don hankalinta ya kai inda take tunani, wato ita ta kasa tantance ainihin abin da ke damun aminiyar tata dan dai kamar ba ta da zuciya a kirjinta. "Asim right?" Ta yi tambayar yayin da take rarrashin. Sai ta yi shiru, ita kuma kamar dama jira take kawai, sai kuka ta kama wiwi. Sosai abin ya taɓa Fadila amma bata hana ta ba har ta yi son ranta, sannan daga bisani ta janyo kujerar da ke gaban miro ɗinta ta zauna suna fuskantar juna. Sai da ta samu hankalin Ummita sannan ta fara magana kamar haka. "Nur, kina bani mamaki, al'amuranki na bala'in ɗaure min kai. Kin san me? A daren jiya nake magana da abban su Ubaid akan ina buƙatar babban lauya da zai yi standing min akan wani gagarumin kes. Sai ya min dariya yake ce min na raina ma nasa fasahar kenan. Sai na mai nuni da ko ɗaya, kawai lauya mai zafin kai nake nema da a rana guda zai shafe tarihin duk wani tantirin namiji mai jin kansa kamar ubangiji a wurin matarsa." Kallanta Ummita ta yi bata dai ce komai ba. Jan fasali Fadila ta yi sannan ta ɗora da, "Nur, zaman ku da Asim ya haramta, believe me or not, akwai haramci a zamantakewar ku, kuma na miki rantsuwa kin ga Asabar muke kenan ko? To ko ki datse auren nan ko in faɗa." Babu alamun damuwa a fuskarta da muryarta a yayin da ta yi maganar. Ita kuwa Ummita wani irin zaburowa ta yi tana mai girgizawa Fadila kai akan karta mata haka. A kullum in rigima irin wannan ya kaure tsakanin su, takan ji haushin aminiyar tata, don ita bata ga wani abin da take tsinta cikin gidan mijin nata ba bayan bakin ciki da azaban fitintunun da ba a san ranar wucewarsu ba. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina nawa naki ne ki.